Za mu je zaɓen Adamawa. Na farko, ina baƙin ciki da takaici abin da ɗan jihar mu ya yi, Hudu Yunusa. Ya ci mutuncin mutanenmu na Bauchi, ya ci mutuncin local government ɗinsa inda ya fito ta Ningi. Me yasa haka? Ina faɗa ne da babban murya kuma zai ji. Shine kwamishinan zaɓe na Adamawa. Abin da ya faru lokacin da aka zaɓe shi a matsayin kwamishina na zaɓe, na wannan zaɓe da na shugaban ƙasa da na gwamna, da aka zaɓe shi a matsayin kwamishina, bai ma san ina da a yi posting ɗinsa ba, bai san wani jiha da aka kai shi ba matsayin kwamishinan zaɓe. Ya zo ya same ni, ya ce min, "Malam, an zaɓe ni kwamishina na zaɓe." Na ce, "To, ni ba murna nake taya ka ba, nasiha zan maka, ka ji tsoron Allah." Don muna sallah da shi a nan bayana, yana zuwa sallah, ga yana da matarsa ɗaya a nan. Ce masa, "Ka ji tsoron Allah, ka yi gaskiya." Ya ce to ya ji, ya gode, ya gode. Shi kenan. Lokacin da aka zo aka yi posting ɗinsa, sai aka tura shi Adamawa. Ba shi ya gaya mun ba, ni daga baya nake ji, sai na ji kawai ya tafi Adamawa. To bayan da ya tafi Adamawa, sai aka yi wannan inconclusive ɗin na zaɓen da bai kammala ba. An gane? Aka sa rana da a sake ran 15 ga wata. To tun kafin a sa ranan ma, sai na kira shi a waya. Da na kira shi sai ya ɗauka. Dama ina da namban waya, har filaye ya saya a gurina. Da na kira shi sai na ce masa, "To, ina son mu yi magana da kai ta WhatsApp maimakon ta wannan ordinary line, ka kira ni." Sai kasance bai kira ni ba. Da bai kira ni ba, ni sai na kira shi, ya kai wajen sau uku ko sau huɗu bai ɗauka ba. Da bai ɗauka ba, sai na masa text, ya kuma reply. Yanzu nake so ku ji, shin nasihar da na masa ya ɗauka? Abin da ya yi yau, ai kun shiga kafafen watsa labarai kun ji. Shin ya jahilci doka ne ta INEC ɗin da ta tura shi, ko hauka ne ya yi? A dokan INEC, wa yake sanar da zaɓe? Waye? Collation officer ko returning officer? Shin REC commissioner yana sanarwa ne? To shi ya sanar. Kaga sanarwa in ce shi ya sanar. Yana sanarwan, mai sanar cewa baka isa ba, baka isa ba, ba aikinka ba ne. Ku hau kan YouTube da ku gani, kan Facebook ku gani. Shine mai sanarwa? Waye mai sanarwa? Collation officer, returning officer, farfesan da aka nada. Ya aka shi je sanar da zaɓen Adamawa? Hudu, ka ci mutuncinmu. Ya nuna baka san me kake yi ba, baka kuma ji nasihata ba. Bari in karanta muku nasihar da na masa, bari ku ji. Ya kuma ba da amsa nasihar da na masa, bari ku ji. Bari ku ji, Allah ku yi haƙuri, minti 1, bari in buɗo ta. Wallahi ni tsakanina da kowa gaskiya ne. Duk wanda ka ji mun rabu da shi, wallahi akan gaskiya ne. Kuma Allah ya ba mu daman faɗa ma kowa ya gaskiya. Shugaban ƙasa ne, a gwamna ne, ko ma waye, sai mun gaya masa gaskiya don ya zama hujja a kansa tun a duniya kafin a je tashin kiyama. Bari ku ji abin da na gaya masa, kuma ya reply. Bari ku ji. Eh? Mene? MP wane? Ba gashi nan ba?
Ai ba karatu ne wannan, ai ba audio.
Kai ma dai a ɗibgenka kake. Na ce maka rubuta masa ne, an ce ma audio ne?
Ba audio ne.
Da Allah rabu da shi, rabu da shi, rabu da rubutu kuma ka zo ka ji wai, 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 abin ya bata mutane lokaci.
Ya zata voice ne.
Text message ne, sai dan ga maka text message ne, wala kuma kana ce mene? Da Allah ku kashe kunne ku ji. Na ce masa, da Allah ku saurara ku ji. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Na ce ka kira ni, ka ki kira na. Ni na kira ka, ka ki ɗauka. To ina yi maka wa'azi da nasiha, ka ji tsoron Allah. Ka dubi shekarunka a yau, kwana nawa ya rage maka a duniya? Ka dubi sa'anninka yau nawa suka rage a duniya. Ka tuna cutar da ta kama ka ba da daɗewa ba, da kyar ka tsira. To ka ji tsoron Allah, ka sani yana madakata, yana jiranka. Ka yi gaskiya, kada ka bi son zuciyarka.
Ko na wani, ko ka bari wani ya yi amfani da kai.